A kai tsaye, kamar yadda kuke gani, waɗannan matan sun kawo koke ne a gaban wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, inda waccan tsohuwa da kuke gani in ta kawo koke a kan cewa a waccan matar ta mai face mask ta ɓata ma ɗiyarta suna ta hanyar shelanta wa al'umma cewa tana da ciki, kamar yadda ta shigar da koke a gabanmu, wanda a cikin iyawa Allah kuma mun ɗauki jawabinta, kuma mun gayyato ta, mun gayyato, sun taho tare da ita yarinya, ga nan tsakiya wadda aka ma kazafin cewa tana da juna biyu, ga kuma wata aikata abun nan. Za ku da ji cikakken bayani daga bakin ita mai koken. A gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Hafsa.
Daga ina?
Bela.
A gaki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. A me ya kawo ki?
To, gareji na ta ina sana'a ta ta sayan ganye.
Na'am.
Wata mata ga ta nan ba ta san da ni ba, tana gulma cewa ɗiyata mamanta sun hahaɗe sun cika, tana yawan zudda ni.
Kamar ya? Maimaita in ji.
Gareji. Wagga mata na Isha tana ba da zancen cewa yarinya ta mamunanta sun cika sun hahaɗe, tana yawan zudda ni. Na ce mata bireziya ce ta daɓa gaban tafiya. To a wannan matsalar ta ce ciki ne. To duk abin ya ɗauka ni rayuwata, ɓacin rayuwata. Na bugi yarinya ina
A lokacin da ta gayi wannan lamarin cewa a yarinyarki mamanta ya cika kuma tana zubar da yawu, a ta same ki ne ta gaya miki koko a ta gayi ne cikin mutane?
A'a, cikin mutane dai ta gani, ba ta taɓa ma magana da ni ba.
To me dalilin yin wannan magana ta yi?
To ni ban A'a, ba komai tsakanina da ita.
Akwai wani abu tsakaninku?
Nan muka haɗuwa dai sayayya, ni ko ina kwana ba ta ce min, saboda ban ma san gidan da take ba. Da mu ɗan hijira ne dai mun zo an ka mun ka kama haya saboda an ƙona gidajenmu.
Lokacin da ta faɗa miki wannan abun cewa da yake ga wasu alamu sun bayyana wanda za a cewa kila juna biyu ne gare ta, a wani bincike kika yake kuma ko kuma wani mataki kika ɗauka?
To, ni na ta na ce Maryam Maman Minan, wata mata na nan ana ce mata Maman Minan. Ta ta gareji ta bayyana ki cikin jama'a. Ta ce mammanki sun cika kina zub da miyau, kuma na gardanta mata na ce tabba ba gaskiya ba ne. Ko gidan da muke zaune ba a ga ki da wannan ɗabi'a. Ta shaidar da cewa in sa ido ni abban san da komi ba nan cikin gareji, in ki zo ne duk wa'anda suka san da ke sai sun maki magana, ko wani su ya ce ya maki magana. Kuma su wa'annan mutane da muke gida guda, saboda suna ruhewa ne, saboda sun saba jinya sai an yi cikin shegen su kai su riƙa a haihuwa su yi lallashin ɗiya, haka ta ce. To ni ko bakin ciki ya isa, ta ce ita wallahi tsakaninta da Allah ita ba ta taɓa sahibanci da kowa ba.
Ita ɗaya gida ce hakan?
Eh, na ce ƙarya ta kai. Ta ce wallahi tsakaninta da Allah. Na ce ta fara cikin in gani, tunda an ce mamma sun cika, ni a can sake da baki. Kai da zuciya dai ta kware ni tunanin ni da marainiyar Allah ce ɗiyarta, kuma tun da Allah ya sa tashin hankalin nan muke nan tun rasuwar ubanta, ni ka wahala da ɗiyana, ban aza mata sana'a in tsare ta ga talla ba. Na dangana ta dai daga ta sai makaranta ta dawo, ni ka ɗaukar robar talla in tai ganye, in tai daji, in yo cigiyar ganyen ɗanye, in ban samu ba da safe in zo gareji in sai da fari. To wannan damuwar ce ni gaban ko ban ci ba sai na laƙe na kai ma ɗiyata. An zo an yi wanga mugun alkaba'i, rayuwa ta ɓaci, sai na kama ɗiya ni ta bugu. Sai na bugi ɗiya. Daga nan an ka ban shawara a kai ta asibiti a bincika. An ka bincika ɗiya. To a taƙaice likitan ya ce ya je ga shawara ga ɗiya, amma magana ciki babu.
To lokacin da kika ji wannan al'amarin cewa ɗiyarki ba ta da juna biyu, bayan daga farko ke ji wani abu wanda har ya kai ga ke ɗauki matakin bugunta, a sannan kika yi cewa ba ta da juna biyu, wani nadama kika yi na dukan kika mutu, ko kuma wani baƙin ciki kika ji akan ita a ɓannan sunan da ita waccan mata ta maɗaiki?
Na ce Maryam, na ce Hafsa, ta ce bisa ga bugun da nan maki da ƙazahin da an kai maki da haihuwar da nan maki, domin Allah ki yahe mani. Ta ce mama babu komai, haƙƙi na ga wanda ya aza ki kin mantun da baki taɓa yi nuna iman wanga mugun abu ba.
Taɓa duka na hakki saboda wani. To na te na yi bayani da mijin wanga, na ce ya ja kunnuwanta.
Ke ina jin ki.
Ya ce da inda za a Shi mai gidan matar.
Shiwa? A tun da ake kawo ofishin kare haƙƙin ɗan ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, a me yake buƙata yanzu a yi miki?
Ni ta a ja mata haƙƙinta na ƙazahin da ta mata.
To yayi. A gabatan ma mai kallo da cikakken sunanki.
Sunana Aisha.
Daga ina?
Daga Hayan Alza.
Daga muryarki.
Daga Hayan Alza.
A gashi an kawo koke a kanki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam akan cewa a ke je ke samu wasu dattawa wanda kika gaya musu cewa ɗiyar wannan bai Allah, ma'ana ga ta nan kusa da ke, cewa tana da juna biyu, ga wasu alamomi da kika bayar na cewa a mamanta ya cika kuma sannan tana yawan zubar da miyau. A mi a gaskiya al'amarin?
Na haɗi cikin ƙaddara kuma ba gaskiya ba ne, ba ta da ciki ba ta.
A taƙaice ba mu labarin yadda an kai kika faɗa abun.
To, dalili da yasa na faɗi wannan abu, yarinya dai na ci musu nan gareji sun samu matsala da mahaifiyarta, tana ta irin jefa mata kalamai marasa kyau. To sai na yi magana, sai na ce, "Haba inna, ki daina mata wa an mugun lafazza, in ta lalace ki adda bakin ciki. Don Allah kina jefa ta da kyakkyawar kalma. Abin da kika yi baki kyauta. Ki yarinya kamar Maryam baki jefa mata kalma. Ki ba yarinya ta cika ba kalla ta baki manta ya cika tana zub da ni." Sai ta ce ba ciki ba ne, jini ma ta kai. Na ce to shi kenan, Allah ruwa asiri, a batta nan. Sai muka ci gaba da maganganunmu nan, muka rabu nan tsila.
Amma kamar wannan bayanin da kika yi mana yanzu ba shi kika yi lokacin da kika aka ɗauki jawabinki ba. Yanzu kamar ke canza magana. Faɗa mana gaskiya abin da kika ce ga lokacin da kina ba da labarin.
Wanda na yi a can?
Eh, ai ke ce, ke dai ce ke ce mata ga ta nan ɗiyarta, ta yi mana bayani mu ji.
Na ce ga yarinya nan gabanta ya cika.
Na'am.
Tana zub da miyau.
Eh, ina zuba
Tana zub da miyau, sai ta buɗe baki ta ce ba ciki ba ne, ita uwar. Ba ta da ciki.
Amma ke san ƙa'ida, misali wake irin wannan lamarin da kika faɗa yanzu?
Sai mai ciki.
To amma da kika faɗa a maganar ke sa ran cewa cikin ne gari take nan?
Walla har ga zuciya ta ban sa ba.
To me yasa kika faɗa wannan alamun na mai ciki kuma?
Sanadiyar da na ce mata haka, yanayin rayuwa dai ne na ce haka, amma walla har ga zuciya ta, ko mijina ban faɗi ma ba, in bai cin da ta tare gane shi kaf shi nan ba mai.
Amma ko da kika faɗi cikin mutane kika faɗi, ko dai ke kaɗai kika faɗi magana?
Mun dai haɗu nan, na cin mata nan da mutane.
To yanzu kai tsaye dai ga ki sun kawo koke a kanki a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam. Me ne damarki akan kalaman kika yi akan wannan yarinya?
Na yi ladama sosai akan abin da na gani mata, don ya zama izina ga wa'anda Allah zai kaddare su da wannan kaddara. Don ni na ɗauka wagga kaddara ta ce, don ban taɓa yi ba, kuma ba a taɓa kai koke na ga mijina ba in ba wanga abu tun da na aure. Allah ya sani.
Wani kira zaki akan masu irin sakin zance ba tare da sun daka sun tankaɗa ba kafin su?
To ina kira gare su da su tausasa muryarsu, su ji tsoron Allah. Ko kai in ba kai ka haifi ɗanka ba, ko uwa kuɗe uban kuɗe da mutum ya ga ɗan shi na abu ya zuba mishi ido, in ya zo ya ce maka ɗanka na kaza, ce Allah ya shirya, iyaka kenan. Na yi da dama kuma na yi kuskure. Ina roƙo ga wannan hukuma ta hukumar raya ta rangwanta min, ta tausasa ni, ƙaddara ce.
A gabatar da cikakken sunanki.
Hafsa.
A kai tsaye ga wannan al'amari da ya faru, inda wata mata ta faɗi wasu kalamai a kanki, mahaifiyarki kuma ta jiya cikin mutane, har ta yi ta miki duka, har ta ji miki ga hannu, wanda kuma ƙarshe ta je da ke wurin chemist, aka tabbatar da cewa, ko in ce asibiti, aka tabbatar da cewa wannan abun Ba gaskiya ba ne. A yanzu ga ya kai tsaye an zo wajen a hukuma. A mi an magana, mi an bayanin ki akan wannan al'amarin da ya faru?
Gaskiya abin da aka bayani na, a ja man haƙƙina saboda ta ɓata man suna cikin shiya, duk inda aka gani sai a ce ga yadda maman Minal can ta ce tana da ciki.
Kamar ya?
Saboda na raba zan wucewa, an aza gungu mata suna zazzanne, ina wucewa sai da sun ka kira sunana, sai sun ka ce ai wa'in yarinya ce maman Minal ta ce tana da ciki. Sannan 'yan abinci ka gidan da taka shiga sai ta gaya musu ko wata nawa ne. Sannan ai sun saba renon ɗiya, sai sun haihu su koma suna tallar su. Uwa ta abba a san a gaya mawa.
A to ke kafin ita mamaki ta ji wannan labarin, ke taɓa jin ko da ƙashin ƙashin na wannan al'amarin da ya faru?
Ni gaskiya ban ma jiya ba.
To ya mamaki ta same ki lokacin da za ta gaya miki wannan maganar?
Zuwa ta yi ina cikin ɗaki ta kira ni, ta ce ai ga maganar da ta jiya gareji, haka nan ne. Sai ni ce An ce mata nannana sun cike, sannan ina yawan zudda miyau, sannan in yanzu in zo gareji duk namijin da ya wuce sai ya man magana.
Wace magana ta jiya?
Haka nan ne ni ce ni wallahi ƙarya ta kamar da nan dai har ta hasala ta kwashe da kuka ta saman tana ta buguna. Sai ga ya an ka zo an ka ce ba haka nan za a yi ba, a fara kai na asibiti. Ko da an ka ta an ka auna, an ka ma awon jini, an ka auna da na hitsari, an ka ce shawara ɗaya gare ni, ba ni da ciki.
To bayan an dawo, bayan an ji an auna ki, ki barranta daga zargin da wata ke yaɗawa, ke me kika jiya kuma?
Ni gaskiya na ji zafi tun da magana har ta kai ga mutanen shiya, sannan kowa ya gani sai ya nune ni ya ce ni ce.
Yanzu me kike buƙata a miki zuwan ku wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta?
Ni gaskiya abin da naka so a ja man haƙƙina saboda ga ta ƙara, sannan mutanen da aka zuwa suna cewa ni ce su bari. Ja man haƙƙina naka so a yi.
Allah ya sa mu dace. Ke da gabatar da cikakken sunan.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga waɗannan bayan Allah sun kawo koke a gabanka cewa a wata mata ta ɓata wa ɗiyarta suna cikin kasuwa ta hanyar nuna ma alamomin dai cewa ɗiyar tana da ciki. A kai tsaye da yanzu gashi an ɗungo mu gaba ɗaya an zo a wannan ofishi naka. A ya kake ganin al'amarin, kuma ya za a bi domin a matuƙar hanci kuma a neman ma mai haƙƙi haƙƙinta?
So wannan maganganu ba magana ba, don magana guda an magana maganganu kusan na ɗaya akwai ƙazafi ciki, akwai haddasar da fitina, akwai kuma ƙage, akwai sharri, akwai yaɗa kalamai na ƙarya cikin wannan al'amari, wanda duk yin hakan ba daidai ba ne kuma bai dace ba. Dama shi munafuki shi ke haddasar da fitinar da ba a san iyakarta ba. Shi yasa akwai kuma zato ciki, shi yasa ake cewa zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. So wannan al'amari ina kira ga mutanen jihar Zamfara ko cikin garin Gusau da su guji yaɗa maganganu na ƙarya ko kuma jita-jita ko furta maganganun da ba su da tasiri ko ba su da tushe balle makama, wanda yake aikin mata ne, mahi yawancin mata haka suke. Duk da haka mace ta kai huɗu biyar, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka ga na ɗauki wata aƙida ta kashe taron biki gidana ni gaba ɗaya. Ba wata izala ba ce ko wani abu, illa na fahimci taron mata haɗari ne, sharri ne. Kai ke tara su gidanka, su sha inuwarka, su ci abincin gidanka, su sha ruwan gidanka, su more ma, amma kai da gidan ka haɗa su kai suke kulla ma sharri. Kafa suke nemo ina za su ga wani lapses, wani kafa da za a kulla ma sharri ko a zage ka. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na kashe taron mata a gidana. Duk abin da ake yi ba ni da aminci taron mace. Idan mace ta kai 10, mata ta ba ta shiga ta zama ta 11 a kan ɗaya irin wannan maganganu. Don na tsani yarfe da ƙazafi da giba da kaza. Yanzu ga wannan abin da matar ta shirya ya hasala iya uwan matar ta samu ɗiyarta babu gaira babu sabat, ta dudduke ta har ta gwabce ta ga hannu. So ban ga laifin ita mai koke ba da taka magana cewa hakkin take so a neman mata. Dama abin da Subhanahu Ta'ala ce, idan mutum ya ma sharri ka bar shi da Allah, in kuma ba ka iya karama daidai da an kai ma.
Don ta rama ban ga ta ce tana neman hakinta, ban ga laihinta ba. So bisa ga haka, insha Allah za mu ci gaba kuma za mu tabbatar da adalci kowane ɓangare. Za mu ba su dama su yi sulhu da kansu kuma mu ci gaba in sun gamsu. Idan ba su gamsu da hakan ba, yanzu yanzu nan za mu yi transfer ɗin kenan zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa don ci gaba da bincike, a kuma cika mata takardar da ake cewa FIR zuwa kotu don a hukunta ta daidai abin da ta yi, don ta yi kirari kuma ta tabbatar ta yi, kuma tana wani me aka cewa kuwa bayan hari, ihu bayan hari, ba da haƙuri bayan aikata laihi. Duk da shari'a ta yarda da in kai laihi ma ka ce ka tuba a yahe ma, dama wanda kai ma laihi ce yahe ko ki yahewa. So kuma dukkan masu neman wannan ofis namu don ba da gudunmuwa ta shawara ko kuma kawo ɗauki ko neman wani ƙarin bayani, ya kai tuntuɓar mu ta nambar mu da an ka saba kiran mu da ita, 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke ba wannan ofis a jihar Zamfara da kuma mutanen garin Gusau da masu kawo koke da suke tururuwa bisa ga amince mu aikin mu da kuma ba mu goyon baya da yadda, saboda mutum ya kama matsala ta ma yadda ce, ko ya faɗa ma sirrin ko shawara ta ya kawo ta gabanka, aminci ne. Dole mu gode masu mutanen suke tura a wannan ofis, suna da aminci da mu na ba mu ƙorafe-ƙorafensu. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.